Ita mu'jiza fa ba fa a sahun farko take ma nuna ƙarfin sha'anin manzan Allah ba. A su ‘yan rakiya ne mala. Ai bayyanar zatin jikinsa shine ƙarshen hujjar Allah a duniya. Bayyanar samala ita ce hujjar Allah. Isa ake kiransa shi kansa sai da na hujjatul lahi. Ai ba sai an raba masa ma wai wani ko wai mu'jiza. Ai su ma mu'jiza ‘yan rakiya ne. Eh, raka shi suke yi malam. Suna ƙara ƙarfafa wa mutane, suna cewa ku yadda cewa duk abin nan da izo muku da shi daga Allah ne. Rayuwarsu sai ta kuma ka san wani lamari na Allah. Ita fa mu'jizan nan a gun Allah ba ƙaramin tsada ce da ita ba. Wannan dalilin yasa komai kasaitar annabi sai kaga ya ɗauko ƙwaya uku ya bashi, ce je ka da ita ta ishe ka. Wani saboda tsadan mu'jiza sai a ɗau ƙwallo ɗaya tak a ce ita ce mu'jizarka. Yanzu Annabi Salihu ta tawaturi dai cewa mu'jizarsa ƙwaya ɗaya ka karanta ne. Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha. To wannan naqatu Annabi Salihu ne ya mu'jizarta. Suka ce in kai annabi ne, dutsen nan ya tsage taguwa ta fito yanzu. Ta fito ɗin kuwa, kaga yayi mu'jiza. Ta wace hanya ɗan adam zai iya samun hanyar da zai haka? Yanzu mu'jizozin Annabi Musa ga sunan har yawansu da ƙasaitar Annabi Musa ba a lissafa 10 ba. Tisi ayatin Alƙur'ani ya ce ayoyi alamominsa na hujjojinsa guda 9 ne. Annabi Isa ga mu'jizozinsa nan, inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayr fa anfukhu fihi fa yakunu dayran bi iznillah. Kaji fa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Ko sannan kuma unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Duk wannan mu'jizozin sa ne, har ka gama lissafo su ba za ka je 10 da wani abu ba. Iyakar su kenan. To sai ga shugabanmu ya zo duniya. Malin duk lahaza manzo Allah mu'jiza yake yi. Duk rayuwarsa, duk lamarinsa mu'jiza ne. Komai nasa mu'jiza ne. Shine da wani sahabi an shine mun karanta nan, sai na Abdullahi bin Rawaha. Kaga shine lokacin da ya fara ganin annabi, ya ji irin ɗauki ba daɗin da ake yi. Ana faɗar cewa shugaba ai babban hujjar sama yana da mu'ujizozi kaza kaza. Kaga da iga shugaba, malami ya gaya wa duniya, shi da igan shi ra'ayil aini, ina fara ganin sa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun to lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Billahi allazi malan kaga dai magana da dabbobi mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da barewa mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da raƙumi mu'jiza ce mai ban mamaki, yawaita abinci, abincin da mutum ɗaya zai ci bai ƙoshi ba, ya zo ya ɗora hannunsa a kai, mutum 1000 da suka kwana 3 ba su ci abinci ba, kowa izo ya ci abinci, ya ci abinci, aka tafi abincin kuma an rasa inda za a zuba shi a gidan. Billahi lazi idan ka ga zatin annabi sai ka manta da wayannan mu'jizozi. Sai ka daina ganin wannan mu'jizozin ma, domin ganin zatinsa zai ɗauke ma hankali. Shine Abdullahi bin Rawaha ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu. Ce ai ce ina jin ana ta faɗa cewa kai mai kaza ne, ya ce ai da na ganka sai na gane ko baka taɓa abin mamaki ba, ana ganin fuskar ka bayani ya tabbata. Akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci.